الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بايعك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan yammaci na rana Asabar. A yau muna 12 ga watan Ramadan, hijira 1442, wanda ya zo daidai da 24 ga watan 4, miladiya 2021. Cikin tafsirinmu na littafin Allah Maɗaukakin Sarki, muna cikin Suratun Namli, inda a jiya muka karanta ayoyi waɗanda muka fara sharhin su ba mu ƙarasa ba, lokaci ya ƙure mana, don haka za mu dawo mu fara ta kansu. Za mu fara daga kan aya ta 38. Qala ya ayyuhal mala, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال يا أيها الملأ أيكم يأتيني بعرشها قبل أن يأتوني مسلمين. قال عفريت من الجن أنا آتيك به قبل أن تقوم من مقامك وإني عليه لقوي أمين. قال الذي عنده علم من الكتاب أنا آتيك به قبل أن يرتد إليك طرفك. فلما رآه مستقرا عنده قال هذا من فضل ربي، قال هذا من فضل ربي ليبلوني أأشكر أم أكفر، ومن شكر فإنما يشكر لنفسه، ومن كفر فإن ربي غني كريم.
Na'am, Allah Maɗaukakin Sarki ce ƙala, Annabi Sulaiman ya ce, Ya ayyuhal mala, ya ku taron manyan mutane masu kima, ayyukum ya'tini bi arshiha, waye a cikinku zai zo min da gadanta da karagarta ta mulki, qabla an ya'tuni muslimin, tun gabanin su zo mun suna masu miƙa wuya da sallamawa. Qala ifritun min aljinni, sai wani ifritu daga cikin aljani ya ce, ana atika bihi, ni zan zo maka da shi, qabla an taquma min maqamik, gabanin ka tashi daga inda kake yanzu, daga zaman da kake yanzu. Wa inni alaihi, kuma ni haƙiƙa dangane da zuwa da wannan al'arshi, laqawiyyun, mai ƙarfi ne, aminun, kuma amintacce. Qala allazi indahu ilmun min alkitab, sai wani wanda yake da ilimi min alkitab, daga littafin da aka saukar, ya ce ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfu, ni zan zo maka da shi gabanin ganinka ya dawo. Falamma ra'ahu mustaqirran inda, yayin da Annabi Sulaiman ya ga wannan gadan na mulki a tabbace a wajen shi, qala, sai ce hadha min fadli rabbi, wannan yana cikin falalar Ubangiji na, liyabluwani, dan ya jarrabe ni, a ashkuru, shin zan gode ne, am akfuru, ko kuma zan butulce in ba da baya. Wa man shakara, duk wanda ya gode, fa inna ma yashkuru li nafsihi, to yana yin godiyan ne dan karan kanshi.
Wa man kafara, wanda ya ba da baya ya butulce, fa inna rabbi ghaniyun karim, haƙiƙa Ubangiji na mawadaci ne kuma mai karamci. A ajiya mun ji yadda ita wannan sarauniya ta aiko da kyauta a kawo wa Annabi Sulaiman alaihi salam don ta gwada ta gani shin zai karɓa. Idan ya karɓa, to sun bayyana cewa wancan abin da yake da'awa na annabta da kaza ba gaskiya ba ne, mutum da yake neman duniya. Don haka sai su tunanin matakin da za su ɗauka a kan shi, ko dai na ci gaba da bashi jizya don a zauna lafiya, ko kuma mataki na yaƙan shi. Da haka da suka zo da wannan kyauta, Annabi Suleiman bai karɓa ba, ya mayan musu, ya bayyana musu abin da Allah ya bashi ya fi alkhairi sau dubu da abin da suke da shi, shine na annabta da musulunci da mulki da Allah ya bashi. Kuma ya nuna musu ne ma suke farin ciki da kyauta irin wannan. Kuma ya gaya wa ɗan saƙo, ɗan aike, ya koma ya gaya mata cewa za su zo musu da rindina wadda ba za su iya tunkararta ba, kuma za su fitar da su daga cikin wannan ƙasa suna makaskanta, suna wulaƙantattu. To yayin da wannan saƙo ya je wa wannan sarauniya wadda ake cewa Bilqis, sai ta ga cewa ta gane Annabi Suleiman abin da yake magana da gaske ne, kuma babu yanzu wani abin da ya kamata su yi illa su sallama su miƙa wuya. Don haka ta shirya ta ɗebo jama'arta suka taho. To malamai na cewa Annabi Suleiman ya samu labari cewa sun taho, don haka ana zaune ƙala sai ce: ya ayyuhal mala, ya ku taron mutane masu kima, manya-manyan mutane, ma'ana 'yan fada shi, ayyukum ya'tini bi arshiha, waye zai zo min da karagan mulkinta, wannan gadon mulki wanda alhuda-huda ya ce walaha arshun azim, tana da gadon mulki mai girma, muka ce mai girman ma'ana daraja. To waye zai zo min da shi qabla an ya'tuni muslimin, tun gabanin su zo mun suna masu miƙa wuya? Waye zai kawo min wannan gadon mulki nan? A jiya mun yi bayani, malamai sun tattauna cewa menene yasa ya ce a game wannan gadon mulki. Kowa dai yana faɗar abin da ya hango, duk da Alƙur'ani ba a sarraha ba, ba a fito a fili an faɗi dalilin da yasa ya ce a ka masa wannan gadon mulki ba. Wasu, kamar yadda muka ambata, sun ce suna yana so a kama shi ne tun gabanin su zo su musulunta, ta yadda abin zai zama halal gare shi gabanin zuwansu. To amma wannan magana babu wani abin da yake tabbatar da ita, balma abin da yake a cikin hadisi, annabawa da suka gabata ba a halatta musu ganima ba, sai wannan al'umma ita ce Allah ya halatta wa ganima. To da haka wannan magana dai wasu malamai sun ambace ta. Wasu sun ce ya nemi a kawo masa gadon mulkin ne don zai jarraba ta ya gani, ya ga cewa idan ta gani za ta gane ko ba za ta gane ba. Wasu kuma suka ce ya nemi a kame wannan gadon mulki don kada ta taho da shi, ya zama ta zo fada da shi, ta sanya suna zaune tare da Annabi Suleiman kusa da kusa, da dai maganganu da malamai suka yi. Almuhim, Allah ya faɗa mana cewa ya nemi a kawo wannan gadon mulki ɗin. Qala ifritun min aljin, sai wani ifritu daga cikin aljanu. Ifrit ana nufin aljanin da yake mai ƙarfi, wanda ya saba da sauran aljanu wajen yadda yake gudanar da al'amuransa, shine ifritu. Ma'ana aljani ne mai ƙarfi kuma marid, wanda ba kowa yake iya taron shi ba, ba kowa yake iya ja da shi ba. To shine ifrit. Allah ya ce minal jinni, daga cikin aljanu. Domin dan adam ma in ya zama irin wannan, ya zama gagara badau, ya addabi kowa, sai a ce mai ifritu. Da haka dan adam ma ana sifata shi da wannan sifa din. Don haka a nan Allah ya ce minal jinni, daga cikin ma'ana aljanu. Sai ce ana atika bihi, ni zan zo maka da shi, qabla an taquma min maqamika, gabanin ka tashi daga wannan zaman da kake yi. Annabi Sulaiman, kamar yadda sauran sarakuna sukan zauna a fada dan a tattauna al'amura na mulki da kuma abubuwan da za su je su zo. To da haka ana wannan zaman ne Annabi Suleiman ya nemi cewa wa zai kawo wannan gadon. Sai wannan ifritu yake cewa zai kawo gabanin a tashi. Malamai sun ce yakan zauna a da farkon rana zuwa azahar, ma'ana zuwa rana ta ɗaga, sannan sai a tashi. To wannan yana nuna maka yadda zai kawo shi da gaggawa. Wannan ɗan zaman da za a yi awanni zai je ya kawo wannan gadon, alhali tafiyar da ke tsakanin inda suke Da inda garin waccan mata yake, kamar yadda malaman tafsiri suke ambatawa, wata 4 ne zuwa da dawowa. Za a yi wata 2 ana tafiya, za a yi wata 2 ana dawowa. To kaga shi ya ce zai je kawo duka gabanin Annabi Suleiman ya tashi daga wannan wajen da yake na ma'ana zama da mutane. A nan malamai suka ce zai nuna maka irin mulki na Annabi Suleiman, mulki ne da yake hadda aljanu gaba ɗaya, kamar yadda muka karanta a baya. Yana ba su umarni, yana sanya su aiki. Gashi nan ya ce wa zai yi kaza, kuma wani ifritu ya amsa zai yi. Sannan wannan kuma bayanin yana nuna mana cewa Annabi Suleiman yakan zauna da mutanensa da 'yan majalisa a gurin zama don aje abin da yake kai kawo, aje ta bakin a mabukata da wanda suke son a tattauna al'amura. Wannan ya nuna babu laifi ya zama mai mulki yana da wani lokaci da yake zama don sauraron abubuwan da suke zuwa su dawo. Sannan ya ce wa inni alaihi, hakika ne dangane da wannan gadon mulki, laqawiyyun, mai ƙarfi ne, aminun, amintacce ne. Ma'ana wannan ifritu yana faɗa cewa zai kawo wannan gadon a cikin wannan ɗan ƙanƙanin lokaci. Saboda me? Saboda shi mutum ne mai ƙarfi, ba wanda zai iya tarar shi ya ƙwace, da haka zai iya ɗauko shi. Sannan aminin, amintacce, ba zai rage wani abu ba, ba zai ɓalli wani abu a jikin shi ba, ba zai lalata wani abu ba, zai kawo shi kamar yadda yake cikin ma'ana salama, cikin aminci, ba tare da ya lalata wani abu da yake tare da shi ba. A nan za mu fahimci cewa ana son mutum yayin da zai ɗau wani al'amari ko wani nauyi ya zama yana da sifofin da ake buƙata na mai irin ɗaukan wannan nauyi. A nan ana buƙatar mutum mai ƙarfi, da haka ya ce shi laƙawiyun, mai ƙarfi ne. Ana buƙatar amana domin ya kawo shi yadda yake, tunda an gaya mana cewa arshin ne azim, gadon mulki ne mai girma, ma'ana girma na ƙaddara, ma'ana mai tsada. To idan ba amintacce bai tafi kawo shi, zai iya cire wasu abubuwa a hanya, ko ya ɗauki wani abu, ko ya lalata wani abu, ko wani makamancin wannan. To da haka nan ya sibata kansa da cewa shi amintacce ne a kai. To haka ake so dukkan ayyuka ya zama ana buƙatar mutum amintacce, ana buƙatar kuma mai ƙarfin da zai iya yin wannan aiki, kowane irin aiki ne. Shi yasa kamar yadda idan muka karanta kissar Annabi Musa da waɗannan mata da ya taimaka, da ɗaya ta je ta gaya wa ma'ana da suka je suka gaya wa babansu ga abin da wani bawan Allah ya mana, kuma alama mutum ne na gari, aka ce su je, ɗaya ta je ta kira shi. Da ta kira shi, da ya zo suka tattauna, sai take cewa babanta: "Ya abatista ajirhu, ya baba, ka ɗauke shi aiki ya dinga maka ƙodago, inna khaira man ista'jarta alqawiyyul amin." Haƙiƙa wannan mafi alkhairin wanda zaka ɗauka shine wannan mai ƙarfi amintacce. Ta sifata shi da waɗannan sifofi guda biyu, alquwwatu wal amana, ƙarfi da amana. Domin ƙarfi zai sa ya aikin da ake so ya na ƙodago, na kiwon dabbobi, na shayar da su da sauransu. Sannan amin kuma amana za ta sa ba zai tozarta wannan abin da za a bashi ba. Da haka a nan shi ma ya sibata kansa da waɗannan sibobi guda biyu. Qala allazi indahu ilmun min alkitab. Lokacin da ya faɗi wannan, a gurin akwai wani shi kuma cikin mutane yake, amma yana da ilimi, ilmun min alkitab, yana da ilimi daga littafi, ma'ana littafin da aka saukar. Anan malamai na cewa ba ana nufin daga attaura ba, a'a, yana da ilimi daga cikin littafin da Allah ya saukar, ilimin da ya sa ya fahimci cewa in an roƙi Allah yana amsawa. Yawanci malaman tafsiri a nan suna ambata cewa yana da ismullahi al'azam, sunan Allah mai girma, mafi girma, da in an roƙi Allah da shi yana amsawa. Da haka ya ce shi zai kawo shi a wannan ɗan takaitaccen lokaci, ma'ana zai koma zuwa ga Allah, zai roƙi Allah Maɗaukakin sarki don ya kawo wannan abu zuwa ga Annabi Suleiman a cikin lokacin da ake buƙata. Da haka ma'ana yana da ilmun min alkitab. Anan za mu fahimci fifikon ƙarfi da ilimi. Shi wancan ya ce inni alaihi laqawiyyun amin, yana da sifofi guda biyu, alquwa wal amana. Shi kuma wannan aka ce indahu ilmun min alkitab, shi kuma yana da ilimi daga littafi. Ma'ana wannan nuna darajar ilimi da fifikon ilimi akan dukkan wani abu da ɗan adam zai sifatu da shi. Sai ya ce ana atika bihi, ni zan zo maka da shi, qabla an yartadda ilayka tarfu, gabanin ganinka ya dawo. Malaman tafsiri sun yi saɓani wajen fassara me ake nufi qabla an yartadda ilayka tarfuka. Wasu suka ce abin da ake nufi Gabanin ganinka ya dawo, ai gabanin abin da ka kalla ka ɗauke ganinka da kai, zan ka maka shi. Idan mutum ya saki ganin shi zai kalla abu, to yakan kuma ɗauke ganin da kan abu. To gabanin ya saki ya dawo, wannan gadon zai kama shi. Wasu suka ce qabla an yartadda ilayka tarfu, gabanin ganin ka ya dawo, abin da ake nufi gabanin idan ka ya gama kai inda zai gani. Idan ka tsaya da idan ka akwai iya inda zaka iya gani, to gabanin ya kai ƙarshe ni kuma zan kama maka shi. Wasu kuma suka ce qabla an yartadda ilayka tarfuka, abin da yake nufi gabanin ka kifta, gabanin ka rufe idan ka ka buɗe, gabanin wannan zan kama maka shi. Wannan duka abin da ake so a gwada, zai kame gadon cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Domin duk wanda ka ɗauka cikin abin da muka ambata ba a yin minti 1, sakan ne za a yi shi. In kana magana gani ka ɗauke, cikin sakan za ka yi. In ana maganar ma'ana ganin ka ya tike wannan, da ka ɗaga ganin ka zai kai zuwa ga inda ake so. In ana maganar rufe ido da buɗewa, ƙiftawa, shi ma wani abu ne mai sauƙi. Da haka a nan ya nuna cewa zai kawo cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. To yana faɗan wannan, malaman tafsiri suna cewa sunan shi Asif ibn Barkhiya, amma dai wannan sunaye wasu ma sun ce ba sunan shi kenan ba, wasu sun ce waziri ne na Annabi Sulaiman, wasu ma sun ce Annabi Sulaiman ne karan kanshi, wasu sun ce a'a wane ne. Duka wannan bai zo a cikin hadisai ingantattu ba ko bayani ingantacce, sai dai abin da aka samu daga ahlul kitab. Shi kuma wannan za a ambace shi ne kurin, amma ba za a iya dogara 100% akan cewa lallai haka yake ba. Almuhim, Alkur'ani ya nuna mana wani bawa ne daga cikin bayan Allah, kuma siba shi da yake da siba ce ta ilimi na addini da Allah ya saukar a cikin littafi, yana da ilimi. Da haka lokacin da yi wannan, yana faɗar wannan sai ga gadon a gurin. Shine abin da Allah ce falamma ra'ahu, yayin da Annabi Suleiman ya ga wannan gado mustaqirran indahu, gashi nan tabbaci a gurin shi gadan ne. Ana yana faɗa sai ga gadon ya zo. To Annabi Suleiman sai ce qala hadha min fadli rabbi, wannan daga falalan Ubangiji na ne. Ma'ana nan da nan sai ya gane cewa wannan abin daga Allah ne, ya fi ƙarfin duka tunanin wani mai tunani. Kuma a nan za mu ga cewa bai yi alfahari irin na masu mulki ba. Da wani ne wanda bai san Allah ba sai ya alfahari, ya ce to ai mu ɗin ma dama ba wasa ba ne, ai mu kaza, ai ya muke kaza. To kuma ko kuma ya ce to wannan fa ba faɗi na kenan, ma'aikaci na, ina kuma gani. A sai ce haza min fadli rabbi, wannan daga falalan Ubangiji na ne, Ubangiji na ne ya bani wannan kyauta, ya fifita ni, ya bani wannan liyabluwani, dan ya jarrabe ni. A ashkuru am akfur, zan gode ne ko zan butulce? Wanda yake gwada da abin da Allah ya baka jarraba ce. In Allah ya baka mulki, ko Allah ya baka dukiya, ko Allah ya baka ilimi, ko Allah ya baka ƴaƴa, ko Allah ya baka kaza, to ya baka ne dan ya gani, dan ya jarrabe ka. Allah yana jarraba bayan shi da bayarwa, yana jarrabawa kuma da hanawa. Yana jarraba bayansa da alkhairi, yana jarraba su da wani alkhairi. Duka ana yin jarraba a ciki, a ga wanne mutum, ma'ana mutum zai tsaya kan abin da Allah yake so ko zai kauce. Da haka da ya ga irin wannan ni'ima da Allah ya masa, ya ga irin wannan abin da Allah ya masa gashi cikin kankanin lokaci. Wasu sun ce gadon ne ya biyo ta ƙasa ya taho, ma'ana ana faɗa Allah maɗaukakin sarki ya kaddara kurin ya taho ta cikin ƙasa kurin ya bullo. Wasu sun ce ta sama, wasu sun ce kaza, amma dai almuhim Allah ya kawo wannan gadon a gurin. To da ya gani sai ya ce to wannan Ubangiji ne ya jarraba ni, a ashkuru zan gode, am akfuru ko zan butulce. Me ya butulci? Shine mutum ya manta da ni'imar da Allah ya mai, ya danganta abin zuwa karan kanshi, ya alfahari da abin, ya maimakon ya gode wa Allah, to yayi butulci kenan. Wa man shakara, sai ce duk wanda ya gode, Allah ya masa wata ni'ima ya gode, fa inna ma yashkuru li nafsihi, to yana godiya ne ga karan kanshi. Ai wa inna ma yashkuru li ajli nafsihi, yana wannan godiya ne dan karan kanshi, domin shi za ta amfana. Duk inda aka je aka dawo shi za ta amfana. Allah ba zai karu da komai ba. Wa man Allah madaukakin sarki yana cewa wa man amila salihan fali anfusihim yamhadun. Duk wanda suka aikata aiki na kware kansu suke wa shimfiɗa, kansu suke wa tanadi. Man amila salihan fali nafsihi, wanda ya aiki na kware kan shi wa man asa'a fa alaiha, wanda ya muna na kuma kan shi wa. Da haka idan na gode to kaina ne wa, domin ni'imar za ta tsaya ba za ta gushe ba, kuma Allah zai ba shi lada, domin ita godiya ita take dabaibaye ni'ima ta zauna.
Rashin godiya shi yake sa ni'ima ta tafi. Wa man kafara, wanda ko ya juya baya, ya butulce, ya ki gode wa Allah, fa inna rabbi, haqiqa ubangijina, ghaniyun karim, mawadaci ne mai karamci. Sai ya ce fa inna rabbi, a yadda jerin magana ya taho, Allah ne ya bani wannan liyabluwani, dan ya jarrabe ni, a ashkuru, zan gode, am akfur, ko kuma zan ma'ana butulce. Wa man kafa wa man shakara, wanda duk ya gode, fa inna ma yashkuru li nafsihi, yana godiyan nan ne dan kanshi. Wa man kafara, wanda ya butulce, to a tsarin zancen zai iya cewa fa innahu ghaniyun karim, haƙiƙa shi, sai kawo zamiri, haƙiƙa shi, ma'ana shi Allah mawadaci ne mai karamci. Amma sai ce fa inna rabbi, sai maimaita sunan Ubangiji, sai ka sunan rububiyya, domin ar-rabbu shine wanda ya halitta ya kuma bata abin da take so, yake renanta, yake kula da ita har ta girma ta yi amfani. Shine ar-rabbu, ma'ana mai reno. Sai ya amfani da rabbu, ma'ana dan ya gwada cewa shi ɗin Allah ne ya halicce shi, mulkin Allah ne ya bashi, aljanin Allah ne ya halicce su, Allah ne ya mallaka mai su, dukkan wani abu dai Allah ne ya bashi. Dan haka Ubangiji na da yi mun wannan ganiyun, mawadaci ne, Allah baya buƙatar komai gurin kowa. Sannan karim, mai karamci ne, baya buƙatar komai a gurin wani sai dai ya bayar. Da haka inda duk za a kafirce wa Allah, wannan ba zai rage Allah da komai ba, kamar yadda Annabi Musa ya ce in takfuru antum wa man fil ardi jami'an fa inna Allaha la ghaniyyun hamid. In kun kafirce da ku da wanda ke bayan ƙasa gaba ɗaya, ku sani Allah la ghaniyun, mawadaci ne, tabbas mawadaci ne, hamidun, abin yabo, abin godiya. A wani gurin Allah ce in takfuru fa inna Allaha ghaniyun ankum, in kun kafirce Allah ya wadata ga barinku. Wala yarda li ibadihi al-kufr, Allah baya yadda ga bayansa su kafirci. In kuma suka yi, to Allah fa ya wadata. Wa in tashkuru yardahu lakum, idan kuma kuka gode wa Allah, to Allah zai yarda da wannan. La in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lashadid. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hakaito mana a cikin hadisul qudusi, Allah yana cewa ya ibadi, ya ku bayina, law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum, da na farkonku da na ƙarshenku da aljanunku da mutanenku, da a ce kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin, za su zama mafi tsoro, mafi zuciyar mutumin da ya fi kowa tsoron Allah. Cikin wannan al'umma ba wanda ya fi kowa tsoron Allah kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To da kowa zuciyar shi za ta zama kamar haka dan tsoron Allah da bin Allah da kiyaye dokokin Allah, ma za da zalika fi mulki shay'a. Allah ya ce wannan ba zai ƙara komai a mulki na ba. Ya ibadi, ya ku bayina, law anna awwalakum wa akhirakum, da a ce na farkon ku da na ƙarshen ku, wa insakum wa jinnakum, mutananku da aljanunku, kanu ala afjari qalbi rajulin wahid, za su zama mafi fajircin zuciyar wanda ya zama fajiri. Mu ɗauka shedan ya fi kowa fajirci da sabon Allah, a ce kowa ka zuciyar shi take, ma na kasa zalika min mulki shay'an, wannan ba zai tauye Allah da komai ba. Da haka da abin da mutum yayi kan shi yayi, in yayi alkhairi kan shi ne, in yayi kishi alkhairi kan shi ne. To Ubangiji mawadaci ne mai karamci. Da haka Annabi Sulaiman ya gode wannan ni'ima da Allah ya masa akan wannan abu da yayi na kawo wannan gado cikin lokaci kankane. Da haka ya mai da lamarinsa ga Allah, ya gode wa Allah madaukakin sarki. Daga nan sai ya ce me?
قال نكروا لها عرشها ننظر أتهتدي أم تكون من الذين لا يهتدون. فلما جاءت قيل أهكذا عرشك؟ قالت كأنه هو، وأوتينا العلم من قبلها وكنا مسلمين. وصدها ما كانت تعبد من دون الله إنها كانت من قوم كافرين.
Na'am, bayan an kawo wannan gadon, ita bata ƙaraso ba. Dan yawanci malamai na ambatawa bayan ta taho ne Annabi Suleiman ya nemi a kame gadon mulkin. Wasu suna cewa ma sai da ta kusa da garin, wasu kuma suna cewa ta baro garin.
Kuma ta sanya gadi da matsaro da masu tsaro su tsare wannan karagar tata ta mulki. Ta baro shi, ta kurkulle, ta sanya a tsare, sannan ta taho. To bayan an riga an kawo, ƙala, sai Annabi Suleiman ya ce: "Nakkiru laha arshaha, ku canza mata wannan al'arshin nata, ku canza mata wannan karagar tata ta mulki. Nanzur, za mu duba mu gani, a tahtadi, za ta gane shi, am takunu min allazina la yahtadun, ko za ta kasance cikin waɗanda ba sa ganewa." Falamma ja'at, yayin da ta zo, qila a hakaza arshik, aka ce haka gadan karagan mulki keke, haka yake? Qalat ka annahu hu, tace to kamar dai shi. Allah ce, ko kuma Annabi Suleiman ya ce: "Wa utina al-ilma min qabliha, an ba mu ilimi gabaninta, wa kunna muslimin, mun kasance musulmai masu miƙa wuya." Wasaddaha ma kanat ta'budu min dunillah, abin da take bautawa kuma bayan Allah shi ya kange ta ga bautawa Allah. Innaha kanat min qaumin kafirin, hakika ta kasance cikin mutane kafirai. Yayin da aka wannan gado, Annabi Suleiman ya ce a canza shi, nakiru laha arsha, a canza mata wannan gadon ta yadda idan ta gan shi ba lallai ta gane shi ba, a yi mata abin da za ta kasa gane shi, a ƙara, a rage, a cire wani abu, a sanya wani abu, a canza launin shi, a canza shimfiɗar shi, a yi dai yadda za a canza mata wannan gadon al'arshi. Nan da nan Annabi Suleiman ya ba da umarni kuma aka yi. Me hikimar da ya sa aka ce a canza? Suka ce yana so ya jarraba ta ne. Shine abin da ya faɗa: nan zur'a tahtadiya am takuna min allazina la yahtadun. A tahtadi, za ta gane, am takunu min allazina la yahtadun, ko za ta zama cikin wanda ba sa shiriya, ba za su gane ba. To me yasa zai jarraba ta? Wasu ka ce zai jarraba ta saboda aljanu sun ce masa wai tana da taɓin hankali. To me yasa aljanu suka gaya mai haka? Aka ce wai suna tsoron kada ya aure ta, wai in ya aure ta, tunda ita baba ta aljana ce, shi kuma Annabi Suleiman mutum ne, in ya aure ta kun ga za a samu wani haɗi tsakanin aljanu da mutane, sai a fitar da wasu zarata wanda kila za su addabe su. To da haka bari su gaya masa cewa tana da taɓin hankali. Wannan ma cikin abin da aka kaito daga Bani Isra'il ne, ba wani tabbaci da ya nuna haka. Shi dai yana so ya jarraba ta, ya ga kwakwalwarta, ya ga zaka'inta, wala Allah bayanan da ya samu a kanta a baya, ga ta tana mulki, ga irin tattaunawar da ta yi da aka yi mata saƙon shi, ta tara mutane, ta ji shawararsu, an ba ta shawara, ga abin da ta faɗa ya nuna tana da wayewa da fahimta, cewa innal muluka idza dakhalu qaryatan afsaduha wa ja'alu a'izzata ahliha azilla wa kadhalika yaf'alun. To sai ya ce bari ya gwada ta, wannan zaka'in nata, bari ya gwada ya gani zuwa wani haddi, zuwa wani iyaka take da irin wannan zaka'i. Almuhim da shi dai yana so ya gwada ta. Da haka ya ce za mu duba a tahtadi, za ta iya shirya ta gane ganinta, am takunu min allazina la yahtadun, ko za ta zama cikin wanda la yahtaduna ma ba sa ganewa, wanda sifar su ma shine rashin ganewa. To yanzu an kawo gado, an canza masa duka abin da ake buƙata, an canza mai kala da komai, an aji. Ita kuma ta zo. Da haka da ta shigo, ta zo gurin Annabi Suleiman tare da jama'arta, ta zo tana mai miƙa wuya. Da ta zo, tunda Annabi Suleiman mai mulki ne, ita ma mai mulki ce. Da haka a al'adar masu mulki in sun haɗu, to akan nuna kuma mulki ɗin. Wanda aka zo gurin shi zai tarbi baƙo a gurin da yake babba, gurin da yake da jan hankali, da zai nuna ƙima shi da waye shi. Sannan ma wani sa'in za a tashi a ɗan kewaya a cikin fadar, kamar yadda za mu gani a nan Annabi Suleiman ya fita tare da ita. Da haka an tarbe ta, an gama komai, ga gadon al'arshin ta nan. Shine Allah ce falamma ja'at, yayin da ta zo ta kalli wannan gado, ta gan shi, ƙila sai aka ce da ita, zai yi Annabi Suleiman, zai yi wani ne ce da ita: "A haka za arshuki, haka gadanki yake?" Ku duba sigar tambayar, a haka za arshuki, ba cewa aka yi ba wannan gadanki ne, aka ce a haka za arshuki, haka gadanki yake? Qalat, sai ta ce ka annahu hu, kai ka ce kamar shi. Ita ma sai ta ba da wata irin amsa shigen irin tambayar da aka yi mata, a haka za arshiki, me gwan a ce a A'a, sai ta ce ka annahu hu, kamar dai shi ne. Wannan ya nuna zaka'inta, kwakwalwarta, domin alamu na nuna cewa ta fahimci wani abu. To amma ba ta da dahir cewa shi ne. Idan ta ce eh, ya zan ba shi ba ne, kun ga ta yi ƙarya kuma ta faɗi. In ta ce a'a kuma ya zam shi ne, nan ma ta faɗi. To bari ta ba da amsar da za ta yi ɗaukan kowanne, ka annahu hu, kamar shi. Ita dai bata ce shi ba ne ba, kuma ta ce ba shi ba ne. Da haka shi dai gashi nan kamar shi. To wannan yana nuna kwakwalwarta da hankalinta, ta yadda bata kore ba, ba kuma ta tabbatar ba, sai ita ma ta ba da amsa da za ta yi ɗaukan kowane ɓangare. Idan shi ne dama shi kenan, ta ce dama kamar shi ne. Idan ba shi ba ne, to dama ba ta ce shi ba ne. Da haka da ta ba da wannan amsa, ta nuna zaka'inta da ƙwaƙwalwarta, ta ci jarrabawar da aka yi mata. Lalle ya tabbata tana da fahimta, tana da ƙwarewa, kuma tana da ƙwaƙwalwa, kamar yadda aka ba da labarin ta. Lalle wannan mace ce mai ƙwaƙwalwa. Da haka da ta faɗi wannan, sai Annabi Suleiman ya ce wa utina ilma min qabliha, an riga an ba mu ilimi tun gabaninta. Ma'ana da ya ga ƙwaƙwalwarta da yadda ta gane da amsar da ta bayar, sai gode wa Allah cewa Allah ya ba shi ilimi, ya ba shi musulunci tun gabanin ta zo. Ma'ana tun gabaninta ma Allah ya riga ya ba shi. Sai ce wa kunna muslimin, kuma mun kasance musulmai waɗanda suka miƙa wuya tun gabanin ma'ana wannan mace, wanda wannan ni'ima ce babba. Da haka kamar a nan yana jan hankalin mutanensa, kada ku ruɗu da amsar da ta bayar, kada ku ɗauka wani abu, a abin da Allah ya ba mu har yanzu dai ya fi nata, domin Allah ya riga ya ba musulunci da ilimi tun gabanin a bata wani abu. To wani zai ce, yaya mace mai ƙwaƙwalwa da tunani da ƙwaƙwalwa irin wannan take bautawa rana? Shine Allah ce wa saddaha ma kanat ta'budu min dunillah. Abinda take bauta kuma bayan Allah, shi ya kange ta, shi ya hana ta, shi ya mai da kwakwalwarta ba ta iya tunani har ta bautawa Allah. Kamar yadda muka karanta a can baya, wa zayyana lahum shaytanu, shaytan ya ƙawata musu abin da suke aikatawa. To wannan abu shi ya kange ta, wanda yake nuna duk kwakwalwar mutum da zaka'in shi, idan Allah bai shirye da shi ba, ba lalle shirye ba. Shi sa sai ga mutum da ƙwaƙwalwa da yin abubuwa na ban mamaki, amma kuma a wajen musulunci zero ne. To shari'a a hannun Allah take. Innaha kanat min qaumin kafirin, hakika ita ta kasance cikin mutane da suke kafirai, waɗanda suka kaucewa abin da yake na gaskiya, suka bar abin da yake na daidai, suke bautawa wani Allah madaukakin sarki. Sai Allah ya ce me?
قيل لها ادخل الصرح، فلما رأته حسبته لجة وكشفت عن ساقيها. قال إنه صرح ممرد من قوارير. قالت رب إني ظلمت نفسي وأسلمت مع سليمان لله وأسلمت مع سليمان لله رب العالمين.
Na'am, qila la hadkhul sarh, sai aka ce mata ta shiga wannan gini, ta shiga wannan fada. Falamma ra'atuhu, yayin da ta ga wannan gini da wannan fadar, hasibat hulujjatan, sai ta ɗauka rami ne mai zurfi da ruwa a ƙasa. Wa kashafat an saqaiha, sai ta yaye kwabranta dan tana tunanin ruwa za ta shiga. Qala, sai aka ya ce innahu sarhun, ai wannan gini ne, fada ce, mumarradun min qawarir, wanda aka lailaye shi da ma'ana qawarir, kamar kwalba, gilas. Qalat, tace rabbi inni zalamtu nafsi, ya Ubangiji, hakika na zalunci kaina, wa aslamtu ma'a Sulaimana lillahi rabbil alamin, kuma na miƙa wuya na musulunta tare da Sulaiman, na miƙa wuya zuwa ga Allah ubangijin talikai. Ma'ana Annabi Sulaiman har wayo ya ci gaba da gwada wannan mata. Da aka je, sai aka je da ita zuwa ga wata fada da aka gina wadda take babba mai girma. Sai ya ce mata udkhulis sarh, ki shiga wannan gini din. As-sarh shine ginin da za a yi babba, wanda za a yi fada ce ginanniya, babba, gini babba. To sai aka ce ta shiga wannan gurin. Da haka ita kuma da ta zo, Sai ta ga an lelaye abu a ƙasa kamar ruwa a ƙasa. Sai ta ɗauka cewa rami ne amma da ruwa a ciki. To in haka ne, me yasa za ta shiga? Suka ce za ta shiga ne don ta riga ta yi imani da cewa Annabi Suleiman ba zai cutar da ita ba. Ta riga ta gamsu da shi. Don haka ko da ruwan ne za ta shiga, babu wani abu. Ta tabbatar cewa ba zai yi abin da zai kashe ta ba ko zai cutar da ita. Don haka wannan ya sanya ta yi ƙoƙarin ta shiga. Allah ya ce wa kashafat an saqaiha, sai ta yaye ƙwabranta guda biyu. Ta yaye ƙwabrinta guda biyu don za ta shiga ruwa. Tunaninta wannan ruwa ne. Sai aka ce ƙala, sai aka ce innahu sarhun. Ai wannan wani gini ne babba da yake gani, mumarradun, da aka lailaye shi min qawarir, daga gilas. Qawarir su ne abin da yake bai da ƙarfi wanda in ya faɗo zai fashe, kamar gilas, kamar kwalba. Wannan ya nuna maka yanayin yadda ginin yake. Da ta zo za ta shiga fadar ƙasan, sai take ganin kamar ma'ana ruwa ne a ciki, nan ko wani ma'ana kwalba ce, wata gilas ce aka gina ƙasa kuma kamar ruwa ne a ciki, ta yadda idan mutum bai tsananta lura ba sai ya ɗauka cewa babu ma gilas a gurin, ruwa ne kurin, na haka ruwa zai shiga. Wannan yana nuna maka ƙarfin mulkin Annabi Suleiman da yadda kuma Allah ya bashi dukkan komai, kamar yadda aka gaya mana a baya. Gashi aljanu ya sa sun gina fada wadda babu irinta. Tun a wannan lokaci ana nuna sun sami irin wannan ci gaba ɗin, gini na gilas, ta yadda wanda ya zo zai ɗauka rami ne da ruwa a ciki, kuma ba rami ba ne, ba ruwa a ciki ba. Da haka ko da yau kaga irin wannan, to wayewa ce da Annabi Suleiman tun a zamanin shi ya sami irinta, tunda yana tare da aljanu, kuma ga irin mulki da Allah Maɗaukakin sarki ya bashi. Yaye wadda ta yaye kwabrinta don ta shiga, wannan ya nuna azamata ta shiga ɗin, da gaske shiga za ta yi. Domin inda ba za ta shiga ba za ta yaye kwabrin ba ko da ta yunkura. Amma da ta yaye, ma'ana kwabrinta ya fito, alamun cewa lallai shiga za ta yi cikin wannan guri, dan ta yarda da Annabi Suleiman ba zai ma'ana halakar da ita ba. Ta riga ta yi imani da cewa lallai zai girmama ta, ba zai halakar da ita ba. A nan wasu suna hakaito cewa a nan ma aljanu ne suka ce masa ai wannan mata kwabrinta ko ƙababuwanta ƙababuwa ne irin na sifar jaki. Da haka wai dan ya gane sai ce ta shiga wannan waje. Wannan ma labari ne na Bani Isra'il, babu tabbas a cikin shi. Da haka babu yadda za a yi ma ya zamana yadda ake sifata wannan sarauniya da mulkinta da mulk da komai da abin da take, kuma a ce tana da ƙababuwa na jaki, ai ba zai yiwu ba. Kuma da akwai ƙababuwan jaki da Alkur'ani ya gaya mana, dan wani abu ne mai ban mamaki a ce ga mutum kuma da ƙabar jaki, ai babu kanta. To da haka wannan duk cikin abin da ake hakaitowa ne daga Bani Isra'il. Almuhim, ta yaye za ta shiga, qalat, da ta ga irin wannan mulki, aka gaya mata cewa ai gini ne na gilas da komai, da ta ga yadda abin yake, ta bayyance lalle nan wannan mulki ya fi nata, kuma abin da duk take takama da shi an bayar, wannan ya fi nata. Qalat, sai ta ce rabbi ya Ubangiji, rabbi ya Ubangiji, an shafe ya din, ma'ana ya Ubangiji na wanda ya halice ni, inni zalamtu nafsi, na zalunci kaina ta hanyar yin shirka, ta hanyar kafirci, ta hanyar bautawa rana. Babu shakka duk wanda ya bauta wa nan Allah ya zalunci kanshi, kuma zalunci ne babba da babu zaluncin da ya kai shi. Da haka a nan ta tabbatar da lalle ta zalunci kanta. Wannan alamu ne na tuba, alamu ne na nadama, domin yana cikin cikar tuba bawa ya yi itirafi da zunubin shi, ya da cewa shi mai laifi ne. Wannan yana cikin alamun tuba. Shi yasa zaka ga sayyidul istighfar, shugaban istighfari da manzon Allah ya koyar, zaka ya ƙunshi wannan: Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant. Idan ka kalli wannan zikiri, zaga a ciki bawa yana cewa Allahumma anta rabbi, Allah kai ne ubangijina, kai ne mahaliccina, kai ne mai rinona, kai ne mai bani, la ilaha illa ant, babu abin bautawa da gaskiya da cancanta sai kai, khalaqtani, ka halice ni ya Allah, wa ana abduka, ni bawanka ne, wa ana ala ahdika wa wa'dika, ina kan alƙawarinka, ina kan yarjejeniyarka ya Allah ta zan bauta maka, a'udhu bika min sharri ma sana'tu, ina neman tsari daga sharrin abin da na aikata, abu'u laka bi ni'matika alayya, Allah ina komawa gare ka, ina itirafi, ina mai tabbatar da ni'imarka da kai mun, wa abu'u laka bi zambi, sannan ina komawa ina tabbatar da zunubina, faghfir li, ka gafarta min, fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant, ba mai gafarta zunubai sai kai ya Allah.
Wannan shine sayyidul istighfar. Manzo Allah ce wanda ya faɗe shi da safe ya mutu da yamma, to dan aljanna ne. Wanda ya faɗe shi da yamma, in an ce yamma a shari'a, an ce zikiri na yamma, to yana farawa ne daga la'asar zuwa faɗuwar rana, shine yamma. Ana yi bayan faɗuwar rana, amma mabibicin lokaci bayan la'asar zuwa faɗuwar rana. Zikirin safe kuma bayan sallar asuba zuwa bullowar rana. In rana ta bullo sai dai ka yi shi, amma dai biyayyen lokacin shi gabanin rana ta bullo. To duk wanda ya faɗe shi da yamma ya mutu da daddare, ɗan aljanna ne. To a ciki zaka ga me yasa ya zama sayyidul istighfar, domin bawa ya tabbatar da rububiyya ta Ubangiji. Allah, kai ne ka halicce ni, ni bawanka ne. Sannan ya tabbatar da bauta ga Allah, uluhiyya, la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu. Sannan a ciki bawa ya zo ya yi itirafi da laifin shi, ya ce ya Allah, ina mai komawa gare ka da zunubina. Ya Allah, ina mai komawa gare ka da zunubina, kuma ina mai komawa gare ka, ina tabbatar da ni'imar da kai mun. To wannan yafi komai. Da haka a nan ta fara yin itirafi, rabbi inni zalamtu nafsi, ya Allah, na zalunci kaina. Kenan yanzu ta tuba, ta bar wannan abin da take. Sannan sai ta ce wa aslamtu, na miƙa wuya ma'a Sulaiman, tare da Sulaiman, na miƙa wuya ga wa? Lillahi rabbil alamin, ga Allah ubangijin talikai gaba ɗaya. Da haka sai ta musulunta, ta karɓi addinin musulunci, ta bi ita da ma'ana mutanenta. Duk da nan ba a yi maganar mutanenta ba, to amma tunda tana tare da su kuma ita ce jagora kuma suna mata da'a, to sai musulunta gaba ɗaya, ta miƙa wuya ta koma zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Cikin wannan abin da muka karanta akwai fa'idoji da dama waɗanda muka ambaci wasu daga ciki a cikin bayanin da muka yi. Kamar yanzu a cikin fa'idar da za mu samu, halaccin a jarraba mutum don a gane fahimtarsa da ƙwaƙwalwarsa idan akwai maslaha a cikin yin haka. Babu laifi a jarraba don a gane, a san ina za a sanya shi, a san me zai, babu laifi a kai. Gashi nan Annabi Suleiman ya yi wannan mata jarrabawa har karo biyu. Karo na farko da gadon mulkin ta, karo na biyu da kuma wannan fada da ya ce ta shiga. Sannan a cikin wannan har wa yau za mu ga tawazu'u na Annabi Suleiman alaihi salam, ta yadda duk abin da ya faru sai mai da lamarin zuwa ga Allah. Tunda muka fara karanta kissan nan, za mu ga idan an tashi godiya, Allah ake godewa. Da ya tashi sai ce wannan daga Allah ne, wannan falalar Ubangiji ne. Rabbi auzini an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya. Allah, ka kimsa mu in gode wannan ni'imar da kai mun. Tun daga jin magana tsuntsaye da yake yi da abubuwan da ya faru, to wannan yana nuna mana tawazu'un Annabi Sulaiman. Annabi ne mai kankan da kai, mai komawa zuwa ga Allah. Mulki da yake da shi da dukiya da abin da Allah ya bashi bai shagaltar da shi ba, ya bar abin da yake na bin Allah Maɗaukakin sarki. Wanda kuma haka ake son mutum ya zama a cikin duk abin da Allah ya bashi, ya zama wannan abu zai mai da shi zuwa ga komawa zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. A nan cikin wannan kissa za mu fahimci tasirin inda mutum yake rayuwa. Wannan mata kun ga mace ce mai fahimta, tun daga yadda take mulki a cikin abin da muka karanta, da yadda take gudanar da al'amuranta. Mutanenta ma sun so su nuna masu ƙarfi ne, a je a buga, ta nuna ba haka lamarin yake ba. Sannan da ta zo gurin Annabi Suleiman, ƙwaƙwalwar ta ƙara bayyana daga irin amsar da ta bayar da irin abin da aka ce ta yi da yadda ta yi mu'amala da Annabi Suleiman. Amma duk da haka rana fa take bautawa. Saboda me? Tasirin gurin da take zaune. Wannan yana nuna mana tasirin guri. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kwadaitar da zama da mutum na ƙwarai. Yana cewa shi aboki na ƙwarai da aboki mummunan aboki, shi na ƙwarai kamar mai sai da turare ne. In mutum yana sai da turare kuna zaune tare, ko dai ka shaƙa kyauta ko ya baka kyauta, ko kuma ka shaƙa kyauta, ba za ka cutu ba. Amma abokin banza shi kuma kamar mai ziga-zigi ne, mai yin ƙera ne, yana hura wannan wuta ta ƙera. Ko dai ka shaƙi wari mara daɗi ko kuma ya ƙona ma tufa ko ya cutar da kai. To haka aboki na ƙwarai yake. To haka ma bi'a take, gurin da mutum yake rayuwa, shi ma yana yin tasiri. Shi yasa idan kana zaune a unguwar da take akwai mutanen banza ko yaran banza, tarbiyya tana lalacewa, abu ya ƙi kaiwa ya ƙi dawowa. To daga cikin abin da za ka yi don gyara tarbiyyar iyalanka shine ka bar wannan waje. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Ya ba mu labarin mutumin da ya kashe rai 99, ya zo yana neman tuba, ya tambaya cewa ina zai je a mai bayanin tuba. Aka nuna mai wani mutum mai ibada. Ya je ya ce, to kaji ni dai mai laifi ne, na kashe rai 99, shin Allah zai karɓi tuba na? Shi kuma mutumin ba malami ba ne, mai dai yawan ibada ne. Sai ya ce ina, ai baka da tuba a gurin Allah. Sai ya kashe shi. Kun ga ya cika 100. Amma duk da haka yana so ya tuba. Ya tambaya, aka nuna mai malami. Yana zuwa gurin malamin ya ce ina son in tuba, amma ka ji ka ji laifina, na kashe rai 99, ina da tuba? Malami ya ce kana da tuba, ai ba wanda ke shiga tsakanin bawa da Allah. Allah yana cewa qul ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Da haka kana da tuba, amma ka bar wannan gari da kake, ka tafi gari kaza, can ka je ka bauta Allah, ka tuba, kai zaman ka can. Me yasa ya ce ba a nan gurin? Domin tasirin gurin. Zai iya bari ya tuba, yana zaune ga abokan da suke harkar tare, nan da nan wani ya ja shi da ƙarfi, sai ya ja shi tafi ya je ya aikata. Da haka za su iya mai da shi ruwa. Da haka ya ce bar wannan guri ya tafi gurin mutanen ƙwarai. Ya kama hanya yana tafiya, kafin ya kai ya mutu. Sai mala'ikun azaba suka zo, na rahama suka zo. Na azaba suka ce ai bai taɓa aikin alkhairi ba, da haka mu za mu ɗauke shi. Mala'ikun rahama suka ce a'a, ai yanzu kuma ya taho ne don tuba zuwa ga Allah, ya tuba ya tafi zuwa ga Allah ne. Da haka Allah ya karɓi rayuwarsa kafin ya ƙarasa inda zai je, mu ya kamata mu ɗauke shi. Sai Allah ya aiko mala'ika, sai ya musu hukunci: ku auna ƙasar da ya baro da wadda za shi, inda ya fi kusa to ku ɗauke shi, mutanen gurin su ɗauke shi. Idan ya fi kusa da garin da zai je, to ya fi kusa da mutanen ƙwarai, a ɗauke shi, mala'ikun rahama su ɗauka. In ya fi kusa da inda ya baro, ya fi kusa da mutanen banza, mala'ikun azaba su ɗauka. Ana auna sai gashi ya fi kusa da inda zai je. Da haka sai mala'ikun rahama suka ɗauke shi. Mahallin shahid a nan cewa ya bar inda yake. To da haka yana cikin, ko da mutum yana abu mara kyau ya tuba, to daga cikin abin da zai sa tuban shi ya zarce shine ya nisanci duk inda yake zuwa don aikata wannan laifin. In wasu abokai ne, to ya ƙaurace musu, ya daina zama cikin su, shikenan. In an gani wani baka zuwa, a ni na daina wannan abu, na tuba, ba zan je ba. In wata majalisa ce, ya daina zuwa. To wannan ne zai zama tuba na gaskiya. Don haka ita wannan mata duk da iliminta da komai, amma wa saddaha ma kanat ta'budu min dunillah. To wannan ya nuna mana yadda bi'at, gurin da mutum yake rayuwa, yake da ma'ana tasiri. Sannan wannan yana nuna mana abin da aka san mata masu mutunci da shi, kamun kai. Ku duba, ba musulma bace, amma ayoyin suna nuna mana cewa ta zo cikin shiga da kamala, har da za ta shiga wannan abu kashafat an saqaiha, ta yaye kwabrinta kenan da a rufe yake. Kaga ko ba da za a ta rufe kwabrinta ta fito da tsaraicinta. Ashe ya nuna ma mace ce da ke cikin ma'ana kamala. Kuma wannan ya nuna ma duk mace mai mutunci, to irin wannan shiga za ka same ta tare da shi. Balantana kuma da take musulma, wanda dama musulunci ya yi umarni da shiga ta kamala da kuma shiga irin wadda take mai kyau, ba irin shiga ta shaidanu ba. Sannan wannan yana nuna mana cewa shirka babban zunubi ne. Da haka ta fara da shi, zalamtu nafsi, na zalunci kaina. Sannan ta yi abin da malaman tarbiyya suke kira at-takhliya qabla at-tahliya, a fara fitar da mara kyau kafin a sa mai kyau. Ma'ana in an aka zo katar da mutane na ɓanna, ka fara hana ɓannan, sannan sai ka kawo gyaran. To ita ma sai ta fara tuba daga ɓannar, rabbi inni zalamtu nafsi, na zalunci kaina. Ta fara barin wannan, ta fara tuba. Sannan sai kuma ta kawo ta ce wa aslamtu ma'a Sulaimana lillahi rabbil alamin. Sannan sai ta miƙa wuya ga Allah tare da Annabi Sulaiman. Da haka wannan yana ba mu surar kullum ana son mutum ya yi ƙoƙari ya bar ɗabi'u na banza, sannan ya sifatu da na ƙwarai. In kuma kai mai wa'azi ne ko mai tarbiyya ko mai karantarwa, fara raba mutane da mummuna abu, sannan sai ka dasa musu kyakkyawa. Shine abin da suke kira at-takhliya qabla at-tahliya. Sannan wannan kissar da muka karanta, muna karanta ta ne a cikin Alƙur'ani. Qur'ani kuma an saukarwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma manzon Allah yana karanta mutanen shi. To me yayi abin da za su samu cikin wannan kissa? Shine abin da ke ciki na ibra, na cewa su lura, su mutanen Makka da suke kafa ba su ahlul haram ne, su yan cikin harami ne, su kaza. Ku lura, wannan macen mulki take da shi, mulkin ma mai girma.
Sannan ga mutane masu ƙarfi tare da ita, ga yadda ta kai da komai, amma ku lura yadda ta ajiye wannan ta zo ta musulunta. Kuma mutanen Makka, abin da ake kiran ku koyi da ita. Kuma kowanne daga cikin ku ya ce, "Rabbi inni zalamtu nafsi wa aslamtu lillahi rabbil alamin." Kowa a cikin ku ya faɗi irin wannan yadda ta faɗa. Ma'ana izinar da za su ɗauka, ku dubi irin wannan mulki da take da shi da wannan abu da Allah ya bata, amma duk da haka ta watsar ta zo ta shiga addinin Musulunci. To kuma ku shiga addinin Musulunci. Kuma wannan yana nuna cewa wanda yake musulmi ba wai dan bai da hankali ko wauta ba ne. Ga ta mace ce mai hankali da fahimta, amma ta karɓa addinin Musulunci, ta shiga cikin abin da yake na Musulunci. Sannan wannan kuma kissar gaba ɗayanta tana daɗa tabbatar mana da abin da Allah ya faɗa a farkon wannan sura, wa innaka latulaqqal qur'ana min ladun hakimin alim, cewa alqur'an da gurin Allah ne. Dan ga manzon Allah yana ba su labarin kissar abin da aka yi tun gabanin zuwansa da karni 10. Amma manzon Allah yanzu yana gaya musu an yi wata sarauniya a Saba'u, ga yadda ta yi, ga yadda ta yi, ga annabin zamaninta Annabi Suleiman, ga abin da ya faru. Manzon Allah yana ba ta labari, yana ba su labari. Wannan ya nuna da gurin Allah ne, domin manzon Allah baya na aka yi wannan abu, amma gashi ya hakaito yadda abin ya faru. Da haka kissa ce da ke cike da ibar izina da yawa, kamar yadda sauran kisoshin Alkur'ani duka suke ɗauke da shi. Mun faɗi iya abin da za mu iya hararowa ko iya abin da muka sani. Abin da muka karanta na daidai, Allah ya ba mu lada. Na kuskure, Allah ya yafe mana, ya ba mu ikon gyarawa. Allah ya karɓa abin da muke gabatarwa, ya yafe mana kurakuranmu, ya kuma ba mu ladan wannan azumi da ladan wannan zama da muke yi. Marasa lafiya, Allah ya ba su lafiya, ko kuma Allah ya ƙara mana lafiya da wadata da arziki da kwanciyar hankali. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.